Da muke ciki yanzu a Ƙauran Namoda, sai mu ce inda sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka ina ƙara kira da babban murya a cikin wannan gida mai albarka da jawo hankalin gwamnatin tarayya ta sani cewa wannan abu ba da ake shiryawa a tsaya a yi shi wanda zai taimaki al'ummar jihar Zamfara. Mutanen ga yanzu abin da ya faru saka jiki. Bige sanatar da awon da yanki sun zaɓe ka, sun baka gudunmuwa wanda ba a tunani, amma yau saka jiki ga tana ana so a wace ta. Kun ga bala'i ne wannan, ba saka jiki ɗaya ba. Yanzu ga halin da al'ummar wannan yanki da nika magana a kai su ciki, wallahi tallahi ba wasu ma ba su kwana gidajensu. Da marece ya yi za ka ga mutanen ƙauyuka sun fito daga cikin yankunansu, babu wanda ka iya kwana ɗaki ne ko gida ne, ballantana har a ce zai zauna gidan shi ya samu nutsuwa. To don Allah don annabi wa'annan shugabanni namu su yi tsaye su duba mana su ga halin da talakawan a yanzu a yanki na Ƙauran Namoda local government ga halin da muke ciki, kuma akwai sanarwa, akwai rai, akwai wa'anda ya kamata can su isar da saƙon a tarayya ɗin domin a samu su, amma halin da
Kwanaki shin shi a ministan tsaro da ke gare mu, kowa ya san ɗan jihar Zamfara ne, sannan kuma kowa ya san local government ɗin shi, Maradun local government. Kowa ya san Maradun local government halin da take ciki a yanzu. Ɗan ta'adda sun dabaibaye wannan local government ɗin. Shin yana da masaniyar da garin shi local government, Maradun local government yake ciki ko dai ya ne dai tukuna? Saboda tun lokacin da Bello Matawalle ya hau ita wannan kujerar, ban taɓa jin cewa lalle yau gashi wani contribution wanda ya kamata ya ba da na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, ban taɓa ji ba. Ban taɓa jin cewa yau gashi personal abu nashi koko ya kira meeting a zo a zauna domin a kai ƙarshen wannan matsalar tsaron da ke al'ummar jihar Zamfara ba.
Muna cikin damuwa da kaɗuwa irin yadda abubuwa ke ta'azzara akan harkar security a jihar Zamfara. A yankina na Bungudu ta Gabas, a shekaran jiya ma yankin Tofa an zo cikin dare an ɗauki mutane. Jiya ma an zo wani ƙauye a garin Samawa an ɗauki wasu mutane. Duka in ka duba a jihar Zamfara irin waɗannan abubuwa ta
The Zamfara State Legislature, as the representative of the entire citizen of the state, remain resolute and adamant in line with the policy of the incumbent state government that officially there is no plan or intention to enter into dialogue or negotiation with bandit whatsoever.
Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta yi Allah wadde ga waɗanda ke ƙoƙarin wargaza shirinta na samar da tsaro da kakkaɓe 'yan ta'adda a faɗin jihar Zamfara. Majalisar ta tattauna yunƙurin da waɗansu suke yi na shiga cikin daji domin tattaunawa da 'yan bindiga domin yin sulhu da su. Wannan abu da suke yi ƙoƙari ne na wargaza shirin gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare na samar da tsaro ga faɗin jihar Zamfara da kuma wargaza shi. Sai ƙuduri na biyu da suka tattauna a cikin zauren majalisar. Majalisar ta yi karatu na uku ga hukumar ZEFA, inda yanzu a hukumance hukumar ZEFA ta zama hukuma a dokance. A dai yadda zaman zauren majalisar ya gudana kamar haka.
A goya mashi baya, a ba shi dama ya zo ga niyyar da ya zo da ita don taimakon mu, taimakon talakawan jihar Zamfara, a ba shi dama a ci gaba da ayyukan nan don a taimake ta. Amma idan aka ce haka za a zura ido, tun da mu muna iya ƙoƙari, gwamnati na iya ƙoƙari, kuma muna faɗi. Ko ka kira kana nan zuwa sai a kira ka, wuri kaza an shiga kaza, wuri kaza an shiga kaza. Kai ba ka da damar da kake da ita wadda za ka yi amfani da ita domin ka je ka taimaki mutane. Halin da talakawan yankin nan suke ciki ko jihar Zamfara ma, mu lamarin kawai sai dai kawai Allah ka mana mafita. To don Allah duk wanda ya san cewa yana da hannu da shuni a yanki na, musamman Ƙauran Namoda da nika magana a kai, tun daga shi mai girma sanata na wannan yanki da kuma ɗan majalisar da ke wakiltar wannan yanki, ni ɗan majalisar da kuma nake ciki a wannan gari wannan na Ƙaura, ina kira gare mu don Allah a tashi tsaye a ceci wannan yanki namu. A ceci wannan yanki namu. Ba an zaɓe ku don ku je Abuja ku yi zaune.
Kuma al'ummar wannan yanki ba su zaɓe ku ba don ku je ku ji daɗi. Kira na gare ni, gare ku, don Allah ku bibiyo mutanen suka ba ta dama, suka ce ta zo ta musu jagoranci domin ta fitar da su halin da al'ummar su take ciki. To wannan gwamnati mai albarka ta ƙara tashi tsaye, ta ƙara damtsi na fito da wasu tsare-tsare waɗanda za su ƙara taimakawa ganin cewa an shiga daji ta kama duk yadda ta kama a yi a yi. Mu a shirye muke ta kowane ɓangare, gwamnati ta hito a ƙara shiga dazuzzukan nan don mi, don a ga ai maganin wannan mutane. Amma idan aka ce haka za a ci gaba da shi, to ba su da an mutanen gida ba, ko mu da annan zaune ko muke muna wakiltar su, ta yaya muke hankalin mu ba kwance ke ba. Kullum kira aka yi, an yi kaza nan, an waɗi nan, an ka rasa ma kanka ta inda za ka juyowa ka ga yadda za ka kai wannan farmaki. Saboda haka ina amfani da wannan dama kuma da wannan gida mai albarka ta a ga yiwuwar gawo yadda za a yi a samu wannan matsala, mu ga Allah ya yi mana ita. Duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan lamari, kowane ne shi, Allah ka tona masa asiri, kuma Allah ka kunyata shi, don da iyalin shi aka ma haka, ko iyalin shi ko ama iyalin shi haka, da ba zai yi haka ba. Tana cikin tashin hankali. Aka ruguza su, a shiga mota wagga ta yaƙi, a ce mutanen ga an kashe su, an ƙona ta. Ga ta nan ta faru ma da ta faru an ka ta faru da ko ina gashi nan, sai ga an jawo mota nan kungurki ma yanki na an ƙone ke mota, kuma wadda take ɗauke da makaman, kuma wadda ka iya shiga dajin. To ina da a ce inda gwamnati da gaske ta kai ta ƙasa zuwa a ya za a haka ta faru. Saboda haka muna kira da babban murya da wannan gida a gwamnatin tarayya ta sake duba ma al'ummar jihar Zamfara, ta dibe yanayin da jihar ga take ciki. Duka 'yan Zamfara ne, kuma manyan da a cikin wannan jiha tamu masu albarka su ƙara towa albarkacinsu domin talaka jihar Zamfara su samu natsuwa. Ubangiji Allah ka ɗauke mana wannan masifa, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana ita, saboda nan ma cikin garin Gusau za ka duka mutanen karkara ga sun dawo cikin garin Gusau. Sai ka je bakin tasha nan sabuwa ga ta Gusau, za ka ga mata da ƙananan yara bakin shaguna kwance da daddare, abun tashin hankali. Wannan masifa Allah ka ɗauke mana ita, Allah ka dawo mana da zaman lafiyar mu, Allah ka mutanen Sakajiki mahita da sauran jihar Zamfara baki ɗaya halin da suke ciki. Ina miƙa jajena da kuma ta'aziyya ta ga waɗanda suka rasa rawukansu a wannan wuri da kuma halin da ake ciki yanzu haka. Magana da na kai, wannan hanya ruwa take ba shiga ba hita, kuma talakawa ne saboda irin bala'in da aka musu da ƙone musu gidaje da ruhunan abinci. Wallahi an ƙone ruwa gidan wannan rehewa da aka cewa rehewa abincin da talaka ka sa abincinsu su koye, an ƙone ta tahi 30 cikin garin Sakajiki da abincin da komi. Gidaje an mai da gidaje hili, ko gana na gani a midiya. Saboda haka al'umma, gwamnati ta san halin da muke wannan yanki yake ciki, da fatan Allah shi riƙa mana kuma Allah ya yi mana wannan damuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zamfara muna cikin damuwa da kaɗuwa irin yadda abubuwa ke ta'azzara akan harkar security a jihar Zamfara. A yankina na Bungudu ta Gabas, a shekaran jiya ma yankin Tofa an zo cikin dare an ɗauki mutane. Jiya ma an zo wani ƙauye a garin Samawa an ɗauki wasu mutane. Duka in ka duba a jihar Zamfara irin waɗannan abubuwa ta ko'ina yana faruwa. Idan ka dubi yanzu halin da al'ummar Sakajiki suke ciki, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi. In ka duba irin ƙasar Zurmi, irin cin kashi da cin zarafi da ake wa ƙasar Zurmi, shi ma abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ga Anka, garin Tsafe, irin halin da ya shiga baya, in ba ran da Allah ya taimaka aka tashi tsaye ba, lura da ita gwamnatin a ga da gaske take kuma zuciyarta da tunaninta dukka yana akan talakawa da kuma rayuwar talakawa, domin ganin cewa an kare rayuwar al'ummar jihar Zamfara, an kare dukiyoyinsu. Wannan gwamna ya zo ne domin ya taimaki al'ummar jihar Zamfara da dukiyoyin jihar Zamfara, ba ya zo ne domin yin abubuwan da sun faru kamar gwamnatin baya ba. Kuma wanda insha Allah rabbi su al'ummar jihar Zamfara shaida ne ga abubuwan da ake yi da kuma gudunmuwa da hubbasa wadda yake ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu nasibi da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Kirana ga al'umma da kuma wannan gwamnati, mu ƙara tashi tsaye ganin cewa wannan abu ya samu an kai ƙarshensa, domin abu ne wanda ana tuƙa ana walwalewa. Wasu daga cikin wannan jiha abun zabban tausayi, za a ga mace da ɗiya uku ta goyo, ta azo ga kafaɗa, ta jawo ga hannu, abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka malaman jihar Zamfara, mu farka, talakawan jihar Zamfara, mu rage bacci, mu koma ga Allah domin mu roƙi Allah ya yi mana wannan masifa. A ƙarshe ina godiya da wannan dama da kakin majalisa ya bani domin gabatar da wannan ƙorafi da kuma koke ga wannan majalisa, ganin cewa an fito an ƙara taimakon al'umma, ganin cewa wannan bala'i da muke ciki ya kai ƙarshe. Muna roƙon Allah ya kauda mana da wannan bala'i, ya kawo mana sauƙi da sawaba a wannan gwamnati mai albarka. Wassalamu alaikum.
Ko in ba da tawa gudunmawa ga irin abubuwan da suke faruwa a wasu local government namu na cikin jihar Zamfara, local government 14 da ke gare mu. To amma ni abinda nake ƙara tambaya a nan, kamar yadda na yi magana kwanaki, shin shi a ministan tsaro da ke gare mu, kowa ya san ɗan jihar Zamfara ne, sannan kuma kowa ya san local government ɗin shi Maradun local government. Kowa ya san Maradun local government halin da take ciki a yanzu. Ɗan ta'adda sun dabaibaye wannan local government ɗin. Shin yana da masaniyar da garin shi local government, Maradun local government yake ciki, ko dai ya ne dai tukuna? Saboda tun lokacin da Bello Matawalle ya hau ita wannan kujerar, ban taɓa jin cewa lalle yau gashi wani contribution wanda ya kamata ya bada na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, ban taɓa ji ba. Ban taɓa jin cewa yau gashi personal abu nashi koko ya kira meeting a zo a zauna domin a kai ƙarshen wannan matsalar tsaron da ke al'ummar jihar Zamfara ba. Shin Abuja ne yake wakilta kaɗai banda ita jihar Zamfara da take jihar shi, ko da ne dai? Na yi wannan maganar tambaya kwanaki, sannan kuma yanzu still ina ƙara tambaya, shin wani irin mataki ne yake kan ɗoka? Duk da yake da yana kan ɗaukan mataki watanni 6 zuwa 7 ko 8 da yake kan ita wannan kujerar, da yanzu ya ɗauki mataki na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar, koko ya ba da nashi contribution. Amma har yau maganar da ake yi kwata-kwata ban taɓa jin yau Matawalle ya tashi ya buɗe baki ya yi magana ya ce ga irin nashi contribution da yake bada na ganin cewa an kai ƙarshe wannan matsalar ba. Kowa ya san jihar na halin da take ciki, sannan kowa ya san mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal irin ƙoƙarin da yake yi. Amma abun ban haushi, abun takaici, yau za ka ga duk sojan da aka san cewa yau gashi yana haɓaka wani abu koko yana ba da nashi gudunmawa domin ganin cewa an yaƙi 'yan ta'addan nan, da an yi ɗaya an yi biyu, zuwa gobe ko jibi za ka ga an ɗauke shi daga nan wurin, shi kenan an riga an tafi da shi, ba a san inda za a kai shi ba, an riga an raba shi da jihar kenan. To shin a matsayin shi na minista na tsaro wanda yake da hakki da yin koko wanda yake da hakki da ɗaukan mataki da abun da ya dace ga harkar tsaro, ya kamata a ce shi yake riƙa nuna wa mutane koko shi yake riƙa faɗa ma duniya cewa lalle tabbas a halin da jihar Zamfara take ciki koko Najeriya ma baki ɗaya ga matakin da ake ɗauka na ganin cewa an kai ƙarshe wannan matsala. Amma har yau ban taɓa jin tsohon gwamnan jihar Zamfara ba, ministan ƙaramin minista na tsaro yanzu ya ce lalle ga halin da al'umma jihar Zamfara take ciki. Sannan muna da tsohon gwamna Abdulaziz Yari, shi ma kan shi a matsayin shi da yake wakiltar ɓangaren shi na Talatan Mafara, ban taɓa jin yau gashi ya tashi ya ce lalle ga halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki ba, wani irin mataki za a ɗauka abun nan. Kowa ya san lokacin shi irin halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. To ya kamata a ce tunda ya kai wani matsayi a federal level yanzu, ya kamata a ce ya ɗauki mataki koko ya tashi ya nuna irin in jin zahi da ban takaici, koko ya nuna irin ga abubuwan da zai ɗauka domin ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu a sauƙin wannan matsalar da ake abun nan. Sannan kuma shi kan shi mai ba gwamna shawara a harkar tsaro, ya kamata a ce su dubi halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki, domin duk hakki yana gare su baki ɗaya. Al'ummar jihar Zamfara suna koke, sannan kuma suna cikin wani hali na ganin cewa lalle suna buƙatar taimako. Dr. Dauda Lawal Dare yana iyakaci ƙoƙarin shi, yana kashe kuɗi maƙudan kuɗi domin ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar da take addaba mu a jihar Zamfara. Amma sai muka yi rashin dace da waɗanda suke wakiltar mu a matsayin a federal kenan, ba su yin wani abu, koko ban san suna nihin ba su so ne su ga nasarar shi Dr. Dauda Lawal Na ɓangaren tsaro ne da suka yi shiru, suna so su zo a ci gaba da ganin cewa an ci gaba da kashe mutane al'ummar jihar Zamfara ne, da har ba su je suka kai a koken al'ummar jihar Zamfara ko suka ɗauki mataki, tunda suna da matsayin da za su ɗauki mataki, za su ce a yi a yi, za su yi duk abin da ya kamata su a yi domin ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala take damun a jihar Zamfara. So saboda haka ina kira ga shi ministan, ƙaramin ministan tsaro, idan har ya san baya iya taɓuka wani abu, idan har ya san baya iya kare al'ummar jihar Zamfara cikin halin da suke ciki, to ya gaggauta aje musu aikinsu, ya dawo nan mu zauna tare da shi, tunda haka yake buƙata, baya ganin baya so ya ga jihar Zamfara ta zauna lafiya. Na gode ƙwarai.
60 to 70%, 70% to play its own role to end insecurity in Zamfara State. We know federal government and the state government are trying to make their effort to see that we end insecurity in Zamfara State. But surprisingly, we heard that the government sent to Zamfara State to make dialogue with some banditry, which, as we know, that we don't know the numbers, we don't know how many group of banditry we have in Zamfara State, and which group this team are going to make dialogue with. That is where the problem is. So we have so many challenges. With this, based on the foregoing discussion from various members and the contribution of this honorable house, it is very clear that the government and the bandit dialogue policy invoked by the first administration in the state has not yielded any positive result. So we have to know that before that there was a dialogue between bandit and the state government where we didn't see any positive result on it. Rather, it escalated and the people of Zamfara State were suffering. Number two, the Zamfara State Legislature, as the representative of the entire citizen of the state, remain resolute and adamant in line with the policy of the incumbent state government that officially there is no plan or intention to enter into dialogue or negotiation with bandit whatsoever. Number three, that the Zamfara State Legislature call upon the federal government to, as a matter of public interest, withdraw the dialogue team sent to Zamfara State government, as it is make no relevance, rather escalate and worsen the situation. Instead, we are pleading with the federal government to, as a matter of urgency, reinforce the state with more security personnel to curtail the menace of insecurity in the state. Thank you very much. Mr. Clerk, any personal explanation? Okay. My colleagues, the home members, today we have one item on our order paper, which is presentation of the report. Presentation of the report by the chairman, House Standing Committee on Environment, in person of Honorable Lurwanu Nagambo. Please move for your motion.
Wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar Environment, Solid Minerals, wanda ke ƙarƙashin Kwamitin Environment, Solid Minerals and Natural Resources, on a bill for a law to repeal the Zamfara State Environmental Sanitation Agency Law Number 33 200 and to establish the Zamfara State Environmental Protection and Enforcement Agency to provide legal framework for the effective control and management of the agency and for the purpose connected therewith, 2024. Introduction. Mr. Speaker, sir, honorable members, Assalamu alaikum. You may wish to recall that on Thursday, 18th day of January 2024, this Honorable House, in its plenary sitting number 106, the honorable members deliberated extensively on this bill and resolved to give the bill first and second readings. It was thereafter assigned to this committee for scrutiny and report findings. Two, composition of the committee. The committee comprised the following members: Honorable Rilwanu Marafa Anka, Chairman; Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, Vice Chairman; Honorable Mohammed Bello Maza Waje, Member; Honorable Nura Dahiru, Member; Honorable Aliyu Ango Kagara, Member; Honorable Aminu Ibrahim, Member, and Honorable Mukhtar Nasiru, Member. Barrister Nasiru Abdullahi Jangebe, Legal Advisor. Barrister Bello Aliyu Gumi, Director Legal. Kabiru Usman Dauran as to serve as Secretary. Terms of reference: to scrutinize the bill.
Majority, Chiwe. My colleagues, the floor is open for contribution, please.
A ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe Gabas, sannan shugaban masu rinjaye na wannan gida mai alfarma. Na miƙe ne domin na jinjina ma wannan kwamiti ɗin na wannan aiki da suka yi na shi wannan bill ɗin. Saboda haka ana ƙara neman amincewar gida domin a samu a gabatar da wannan bill ɗin inda ya kamata a gabatar da shi, domin wannan bill ɗin ya fara aiki ga al'ummar jihar Zamfara.
Third reading, those in support say aye, those against say nay. The ayes have it. Mr. Clerk, give the bill it is. That this Honorable House do deliberate and resolve to give the bill for a law to repeal the Zamfara State Environmental Sanitation Agency Law Number 33 2000 and establish the Zamfara State Environmental Protection and Enforcement Agency to provide legal framework for the effective control and management of the agency and for the purpose connected therewith, 2024, is hereby given its third reading and passed. My colleague, having exhausted all the items on the order paper of today, I would like to invite the majority leader to please call for adjournment. Honorable Ali Abdullah, please, leader, closing prayer.
Su da rahama. Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا آتنا.
Ita ka kai saƙonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi abu nan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Majalisar